Kun zama kaman gyaɗa, wanda ya damƙa, wanda ya damƙa ya Taraba, wanda ya damƙa ya Kaduna, wanda ya damƙa ya. Ku san 'yancinku, ba haka ake ba. Ku kama kanku, ku kama jikinku, ku kama ajinku. Ka kira mutane kar su sai da ƙuri'arsu, kar su sai da 'yancinsu. Ka ce ko za a kashe ka sai Buhari. Yanzu tun kan a kashe ka wata 'yan matsa kawai ka haƙura. Ashe kuna jin magana. Kun ce a yi Buhari, me dalili? Aiki da ya aiki, to yau aikin Buhari ya goge. Ni na ɗauka saboda 'ya'yanmu da 'yan uwanmu muke yi. A ba kyau, ba kyau, kuna cutar mabiyanku. Ku kuna ce su zo su yi don Allah, ku kuna yi don kuɗi. Saboda ba a baka kuɗi ba kawai sai ka ce shi kenan lissafi.
Gida gida Abba. Interest. Bidiyo ne.
Kaduna was wonderful. Kano is exceptional.
Yes.
Nan ba da daɗewa ba shugabannin mu sun kusa shigowa. Abin da ya sa har yanzu ba su iso ba, jama'a da suke waje sun fi na ciki yawa.
Wonderful.
Ba su ba su hanya sun shigo ba ne. Ana lallashin jama'a, don Allah ku ƙara haƙuri. Ba za su daɗe ba za su shigo, da sun shigo ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da abin da ya tara mu. Mune muku godiya, wannan ita ce alamar nasara ta jam'iyyar PDP.
Wai yaya ne? Wai yaya ne? Ga dai Kano ta liƙe ɗin. Ƙuri'a miliyan 15 za mu baka, Baba Atiku.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da Allah masoyana da mabiya dai zan ce, don Allah duk wani abu da ya shafi abokin sana'ata, da Allah daga yau ina roƙonku da kada ku ƙara yin posting ɗin wani magana mara daɗi a kai kowaye ne. Sannan kuma duk wanda ya san ya yi posting ɗin wani abu da ya shafi Naziru, don Allah ya cire shi a account ɗin shi in dai yana jin maganata. Sannan kuma Naziru, sorry, kai zan baiwa haƙuri. Kawai kuskurenka shine za ka yi min nasiha, bai kamata a ce a social media za ka yi posting ba tunda ni kake yi wa. Inda a ce kamata a ce ka turo min ta text ko kuma ka kira ni a waya, tunda babu rigima tsakana da kai, babu wata matsala. Kuma dole dama mutum a rayuwa.